Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Khadija Usman ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin kulawar Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sosai ta maida hankali akan koyon abubuwa da dama na zamantakewar rayuwa. Kasancewar yaran Abba 'yan matan duk sun dawo gida Najeriya don sun kammala karatunsu. Yanzu haka ma an sa ranar aurensu. Tuni Ammar ya shigar da gwamnatinsa gurin Nihila kuma ya samu karɓuwa. Lokacin da Ahmad ya samu labari ya yi ƙaramin hauka, don sosai ya nuna ƙin amincewarsa. Mahaifiyarsa ce ta sa shi a gaba da faɗa, ta kuma ce in ya ƙara magana a kan wannan lamarin ba ta yafe masa ba. Hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba, don dole ya bar maganar. Amma ya sa ido sosai a kansu kuma ya takura Ammar a kan ya turo in dai da gaske yake yi. Sosai Ammar ya ji daɗin hakan don shi dama da gaske yake son Nihila. Inda cikin ƙanƙanin lokaci ya turo magabatansa, shi ma aka sa rana daidai da na su Zara. Yau Ammar ya zo gurin Nihila ya kuma faɗa mata yana son su je gidansu don Hajiyarsa na son ganinta da ƙannensa. Da farko ƙin amincewa ta yi, sai da ya sha fama tukunna. Ko da ta shiga gida ta sanar wa Mama Amina, cewa ta yi su Zara su raka ta. Hakan ne ya sa ta sanar mishi duk lokacin da ya shirya zuwan ya faɗa mata, nan ya ce mata gobe ma ya yi. Washegari ƙarfe 4:30 ya zo, da yake ya kira ta ya sanar da ita zuwan, ya sa suka shirya ita da Zara tun kafin ya iso. Yana zuwa suka fito. Tun daga nesa ya ƙura mata ido, sanye take cikin riga da siket na atamfa. Sosai ta yi kyau cikin kayan, mayafinta da takalminta duk sun yi kala da kayan jikinta. Hakan ya ƙara bayyanar da kyan da ta yi. Ba wata kwalliya ta yi ba, powder ne sai lipstick. Hakan ya ƙara tattaro da martabar kyanta. Sosai ya shagala da kallonta, wanda har suka ƙaraso bai sani ba, sai da Zara ta ƙwanƙwasa masa ƙofar. Don ita kam Nihila yanzu ajinta ya girmi tunanin duk mai tunani. Ji take yi kamar maganar na yi mata wahala. Amma hakan ba ya hana idan ka yi magana ta baka amsa, sai dai fa amsar da za ta baka gwamma ta yi shirun, domin kuwa har yanzu idan ta kwaɓa maka wata maganar, abin ba a cewa komai. Zara da kanta ta buɗe gidan baya ta shiga, ita ma Nihila ƙoƙarin shiga take yi. Hakan ya sa shi saurin fitowa yana faɗin, "Haba madam, wannan ai ba girman ki ba ne." Daidai lokacin ya zagayo ya buɗe mata gefen mai zaman banza. Ba ta yi gardama ba, cikin salo mai ɗaukar hankali ta gyara ta shiga. Ya mayar da ƙofar ya rufe, shi ma ya zagaya ya zauna ya ja motar suka tafi. Har suka yi nisa ba wanda ya ce ƙala, yayin da Zara ke chatting abinta. Shi kuwa gogon yana bisa tuƙi ya sa waƙar soyayya da Turanci tana tashi kaɗan-kaɗan. Ita ko Nihila ta lumshe ido tana sauraron waƙar, yayin da sanyin AC na motar ya gauraya da turaren da ke jikinsu. Hakan ya saukar da daddaɗan kuma sassanyen ni'ima. Ya zuwa wannan lokacin ya san halin kayansa, don haka bai damu da rashin maganarta ba. Shi abin ma har mamaki yake ba shi, domin kuwa ya san Nihila a da, amma a yanzu komai nata ya canza. Ta zama first class, irin macen da yake so yake kuma fatan samu. Don shi ko a neman matansa ya fi son karuwa mai aji. O ni ta mai gari, in ba iskancin rainin wayo ba, ina aji a karuwa, tunda dai duk ƙazantarka matuƙar kana da citta, to ba ta da ruwa. Sun ƙaraso gidan su Ammar, gida ne shi ma da za a kira shi da babban gida. Kuma daga gani ka san mazauna gidan sun tanadi na zaman gida da kuma faranta ran iyali. Bayan mai gadi ya buɗe musu gate ɗin gidan suka shiga, a parking space ya ajiye motar. Sai da ya gama daidaita tsayuwar motar sannan ya fito don buɗe wa gimbiyar tasa. Fitowa ta yi cikin aji da shan ƙamshi. Wannan kuma na ɗaya daga cikin huɗubar Zara na ta kama kanta a gidan surukan don kar su ga damarta su raina ta. A fakaice suka shiga ƙarewa gidan kallo, gida ne kashi-kashi kusan kashi bakwai, kuma duk gini iri ɗaya. Jagora ya musu zuwa ɓangare guda, hakan ya sa yana gaba suna bin sa a baya. Sosai tafiyarsa ke tafiya da Nihila. Gaskiya Ammar haɗaɗɗe ne, domin ta ko'ina ba shi da makusa a fannin surar jiki da ta fuska. Cikakken namiji ne shi wanda mace 'yar ƙwalisa ke da burin samu.
To kun san an ce mutum tara yake bai cika goma ba. Allah ya rage Ammar da kyan hali, domin akwai kyan waje amma babu na zuciya sosai. Tafiya yake yi yana waya, ba sa jiyo abin da yake cewa ko kuma tantance da wa yake yin wayar. Har suka ƙaraso ƙofar falon. Buɗewa ya yi sannan ya juyo ya ce bismillah. Nan suka take masa baya. Shi ma falon ya haɗu sosai. Gurin zama ya musu nuni da su yana zaunawa. Nan suka zauna suna ƙoƙarin fara kallon abin da za su maganta a kai in sun koma gida. Shi kuwa wani corridor suka ga ya bi, ba su san ko ina ya yi ba. Sun ɗan jima a zaune sannan suka ji alamar buɗe ƙofar falon an shigo. Dukansu suka maida kallonsu ga ƙofar don ganin mai shigowar. Kyakkyawar mace ce ita ma, da gani ka ga jinin hutu da kuma wayewa. Tabbas tana da kyau don ta wanku iya wankuwa cikin wata dakakkiyar shadda gezina purple da aka yi ma ɗinkin buba, sannan wuyan ya sha stones irin ɗinkin nan dai na Dubai design. Babu ɗankwali a kanta, illa ƙaramin veil da ta yafa shi ma light purple, wanda ya bayyanar da kwantaccen gashin kanta baƙi siɗik da ya sha gyara. A shekaru za ta girmi su Nihila sosai, don ta kai wajen 28 ko 29. Amma yanayin jikinta ba za ka taɓa cewa ta kai hakan ba, domin irin jikin nan ne da ake kira a cuci maza. Da fara'arta ta ƙaraso falon, cikin muryarta mai sanyi ta shiga faɗin maraba da manyan baƙi. Zara ce ta samu zarafin amsawa, ai kuwa sai ta ƙara faɗaɗa fara'arta tana ƙara musu sannu. A haka wayarta ta yi tsuwa, nan ta ɗauka ta fara faɗin hello sister, ba matsala ku yi sauri dai ku zo da kayan aiki. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta ce, to meye amfanin ku dama in ba ku tiƙa ba? Ai dama na daɗe ina jiran wannan ranar. Yau kowacce sai ta zo ta zage ƙarfinta in ga amfanin ci da ku da aka jima ana yi. Kin gani ku yi sauri don Allah. Na fi son a yi komai cikin gaggawa. Tana kaiwa nan ta katse wayar sannan ta juyo ta sakar musu murmushi. Dukansu martanin murmushin suka mayar mata, inda ta ce musu tana zuwa. Ita ma ta nufi sashin da Ammar ya nufa. Dukansu ƙara mai da hankalinsu suka yi ga kallon hoton da suka gani, wanda sai yanzun ma suka lura. Ba ma hoto ɗaya ba ne, akwai wasu kala-kala, wato hotunan Ammar da Ramla. Sun sha kyau, wanda a zahiri zai nuna maka su ɗin cikakkun masoya ne. Ai suna ƙara haɗa ido a kusan tare suka suri jakarsu. Nihila da sai yanzun ta samu zarafin magana ta ce, mun shiga uku sista, kin ga wannan ɗan matsin gidansu ya kawo mu? Ga shi ta kira danginta su zo su yi mana sambaɗe-baɗe. Wallahi jikina ba zai ɗauki dukan manyan mata ba. Gara mu fece kawai. Girgiza kai Zara ta yi don ba bakin magana. Suka antaya zuwa bakin ƙofa. Wadda suka fara karo da ita, ita ce wadda ke ɗauke da zungureriyar taɓarya. Dakatawa suka yi daga shirin fitar da suke yi, da ƙyar Nihila ta haɗiye yawun da ya tarar mata a baki. Don har ga Allah jin da take yi yanzu, jikinta ya zama na 'yan hutu, ba zai juri wahalar bugu ba. Don haka cikin tashin hankali da take ƙoƙarin ɓoyewa ta ɗan ja gefe don ba su hanya su wuce. Ɗaya daga cikinsu ce don ba sa hango na wajen bare su san ko su nawa ne. Illa dai sun ga mutum biyu da ke gaba su ne riƙe da taɓare. Don haka ɗayar ta ce, ni ku yi ku shige, na matsu ta miƙo mana ita mu yi mata bugun gardi. Don haka ni ku matsa in shige, don na matsu in fara aika-aika. Tana kaiwa nan ta turo kai ciki, duk suka mara mata baya. Ta kusa da ta ƙarshen shigowa ita ce ta ja hannun Nihila da Zara tana faɗin lallai manyan baƙinmu. Da ina kuke shirin zuwa? Ai kuwa ba ku isa ba, gara ma ku dawo a sasanta juna ko ba haka ba? Ta faɗa tana kallon sauran kusan su biyar har ita ta shida kenan, kowaccensu tsakanin Zara da Nihila zuciyarsu lugude take. Dan dukansu yanzu duk wadda aka taɓa to fa an taro match, amma ba yadda suka iya. Haka suka bi su zugi-zugi suka koma har gurin zamansu na ɗazu. Muryar Ramla suka ji tana faɗin a me nake shirin gani haka? Na ga kun kama min hannun ƙannen nawa. Ba dai fashinsu za ku yi min ba. Yanzu in fito da makaman yaƙi na. Ba wani fashin da za mu yi miki. Kin tashi kin ƙunshe a ɗaki ke da miji kun bar baƙi a falo har sun bushe, ba dole su kama gabansu ba. Har sun kai bakin ƙofa ma Allah ya kawo mu. Da sai dai kawai ku ji ɗif kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Ɗaya daga cikinsu wadda suka fi kama da Ramla da alama ƙanwarta ce, ita ce duk ta koro wannan jawabin. Murmushi Ramla ta yi tana ƙarasowa falon, cikin sakin fuska ta ce to na ji uwar 'yan surutu. Na ji, maza tashi ku je ki sauke doyar don ya dahu.
Ki zo ki kirɓa ta. Kuma wallahi kada a yi dakan da zan ji ƙullutu a ciki. Ta yi mulmul kamar dakan Yarbawa. Dan kin san yau ƙanwata za ta ci abinci a nan. Kada ta je ta dinga cewa ban iya girki ba. Wata sassanyar ajiyar zuciya Nihila da Zara suka sauke a kusan tare, wadda sai da su dukkansu suka waigo suka kalle su. Amma sai suka basar, su ma ɗin su Nihilan basarwar suka yi. Tashi 'yan matan suka yi, wasu suka nufi kicin don ɗauko doyar, yayin da wasu suke riƙe da taɓarya suka fice suna cewa bari su je su gyara zaman turmi dan sai sun ba wa Ramla mamaki yau da take ce musu malalata. Da harara Ramla ta raka su tana faɗin ba dai girin-girin ba ta yi mai. Sannan ta juyo da kallonta zuwa ga su Nihila kafin ta ce, sannunku da zuwa fa, don Allah ku yi min afuwa na bar ku ku kaɗai. Na tsaya gurin mai gidan ne amma yanzu komai is okay. Yanzu shi ma zai fito. Na san dai wannan ce ƙanwar tawa, ta nuna Nihila. Dan ya nuna min picture ɗinki. Fatan dai kina kula mana da amanar mu ko? Ba a yi mana ɗan waken zagaye. Dan kin san mazan yanzu da son farar mace. Sun ce komai ya ce. Murmushi Nihila ta yi yayin da Zara ce ta samu zarafin magana ta ce, ai in kin ci kulawa da riƙe amana ma to ba a magana. Don haka ku kwantar da hankalinku kamar kun kai wa gwamna farmaki an kama ku. Tana shirin yin magana gogon ya shigo yana baza wani hamshaƙin ƙamshi, sanye yake cikin ƙananun kaya rigar red ce da aka yi mata ratsin white. Sai dogon wandonsa jeans baƙi, sumar nan ta sha mai da taza sai ƙyalli take yi. Tabbas Ammar kyakkyawa ne, don kowane wanka ya yi yana ƙara kankaro da martabar kyan shi. Abin mamaki duk fara'ar nan tasa haka ya shigo falon yana wani ciccijewa sai ka ce wanda aka wa dole. Jin ana kiran sallar magrib ya sa bai ko yi magana ba ya tunkari ƙofar fita don zuwa masallaci. A dawo lafiya Ramla ta yi masa amma kuma bai amsa ba ya fice. Su kam su Nihila sai suka ga abin bambara-kwai. Yayin da ita kuma Ramla ta ji wata iriyar kunya ta kama ta. Amma sai ta share ta ce da su, ku taso mu je ciki ku yi sallah. Kasancewar Nihila na off ya sa ta faɗin ni dai an yafe min sai dai Zara. Dariya Ramla ta yi sannan ta ce to Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Amma da kin taso mun je don kar a bar ki ke kaɗai. La ba komai wallahi ku je kawai. Shi kenan to amma bari na kunna miki kallo kya rage lokaci kafin mu gama miƙa ta mu dawo. Bata Musa ba, nan Ramla ta kunna mata kallon ta ja hannun Zara suka shige ciki. Ta mayar da hankalinta ga kallon ta ji an buɗe ƙofa ko kaɗan bata waiga ba don ganin mai shigowar. Don ita ta matsu su idar da sallah su tafi. Dan da ta san gidansa zai kawo ta da wallahi ba za ta zo ba. Tana tsaka da tunani ta ji ya zauna kusa da ita, don haka ta juyo ta kalle shi. Murmushi ya sakar mata amma ta kasa mayar masa da martani illa ma haɗe rai da ta yi. Shi kuma hakan da ta yi sai ya ga ta ƙara mishi kyau. Don haka ya ɗan gyara zaman shi tare da faɗin, ya aka yi ne gimbiyar mata? Irin wannan kyau haka? Ai sai ki sa in kasa bacci yau. Hararsa ta yi har da ɗan murguɗa baki, don haka cikin wani salo ya bi ta da kallo kafin ya ce, haba baby na irin wannan kallo haka? Ai sai ki sa na sun. Maganar ta maƙale ganin su Ramla sun ƙaraso. Gyara zamansa ya yi tare da haɗe rai kamar ba shi ne ke magana yanzun ba. Ita ko Ramla ta ji abin har zuciyarta ganin yadda ta same shi, amma sai ta danne don gudun wani ɓacin ran. Tana shirin zama ta ji ya ce, ke wai Ramla me yasa kullum kike son zubar min da mutunci ne iye? Yanzun a ce na kawo baƙi masu muhimmanci amma ban ga alamar ko ruwa kin ba su ba. Wannan wace irin baƙar rowa ce? Sosai ya shiga zazzaga mata ruwan bala'i kamar ba gobe. Ita ko sai ta sunkuyar da kai ƙasa, banda hawaye ba abin da ke bin gefen fuskarta. Sai da ta ji ya gama sannan ta ɗago ta kalle shi tana ƙoƙarin share hawayenta. Dan sai ta ji ta muzanta. Ɗan abin kirkin da ta yi niyyar yi sai ta ji gwiwarta ta yi sanyi. Don haka cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri, na sa a shirya ƙaramin falo ne yanzu. Dama jira nake yi a yi sallah sai mu yi komai a nutse. Amma ban yi hakan don in tozarta ka ba. Ta faɗa wasu hawaye na bin fuskarta. Ai ko kin yi yanzun ba ki burge ni ba. Don haka ki bari kawai ba na so. Ku tashi mu je ku gaida Hajiya, kwa sha ruwa a can. Tunda wannan uwar rowar ta hana ku. Ya magana yana miƙewa tare da nufar 'yar wata durowar da ke falon ya buɗe ya ɗauko key ɗin mota.
Cikin sauri Ramla ta miƙe ta sha gaban shi. "Man, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ka san halina. Rowa ba ta cikin ɗabi'ata. Kawai akasi aka samu wanda ni na yi hakan ne don komai ya tafi cikin tsari. Amma ke dalla dakata min. Kin dai zubar min da mutunci na kuma gobe kin dai zubar min da mutunci na kuma na gode." Ya faɗa yana mai kallon inda su Nihila suke zaune, amma sai ya ga wayan ba kowa. Cikin azama ya ture ta har sai da ta faɗi ya yi waje don duba su. Ya yi waje don duba su. Ko da ya fito nan ma bai gansu ba sai 'yan matan da ke zaune suna dakan sakwara. Bai ko tsaya bin ta kansu ba, ya yi saurin shiga mota ya nufi fita. Nan yake tambayar mai gadi ko ya ga wasu mata sun fita. Da i ya amsa masa, don haka ya ce masa, "Buɗe min ƙofa maza." Da sauri mai gadi ya buɗe masa ya fito, amma iya hangensa bai ga ko alamarsu ba. Bi ya yi hanya yana ta baza ido amma bai gansu ba, sai da ya sha yawo sannan ya yanke shawarar bin su gidansu ya ga ko can suka nufa. Da haka shi ma sai ya nufi can ɗin. Mai gadin gidan ya fara tambaya, shi ya faɗa masa cewa sun dawo tun ɗazu a adaidaita sahu. Sauke ajiyar zuciya ya yi kafin ya ce don Allah ya yi masa magana da ita, don ya kira wayarta tun ɗazun amma ba ta zuwa. Ba a jima ba mai gadi ya zo ya ce masa tana zuwa, don haka ya tsaya jiranta. Ta ɗau lokaci kafin ta fito zuwa inda yake, fuskar nan a haɗe. Tana zuwa ta jingina da jikin motar kamar yadda ta ga ya yi. Shiru ya bai ce da ita komai ba. Illa ma tsira mata ido da ya yi. Cikin ƙosawa da kallon da yake mata ta ce, "Wai lafiya malam? Ka wani bi ka zuba min ido kamar baƙauyen da ya yi arba da tangaraho sabuwar ƙira." Cikin salon yaudara da jan hankali ya furta, "Kika sani ko gidan kallo zan buɗe?" Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya kira sunanta, "Nihila." Duk da ta ji salon nasa har cikin zuciyarta, amma hakan bai hana ta dakewa da son nuna masa abin da ya aikata ba. Langaɓar da kai ya yi tare da komawa kalar tausayi sannan ya ce, "Yanzu kun kyauta min kenan? Kawai ku kama hanya ku taho ba tare da kun je kun gama abin da ya kai mu ba. Idan dan ruwa ne ba ta ba ku ba, ai ba laifina ba ne, domin na nuna mata kuskurenta tun a gabanku. Kuma ka ga dakata Ammar, idan tunaninka ka aikata abin da ka yi ne don ka burge ni, to wallahi hakan bai karɓu ba. Domin ka nuna min kai ɗin dujal ɗin miji ne. Kai in ba rashin tunani irin naku na wasu mazan ba, ta yaya za ka ɗauke ni ni yarinyar da za ka aura, ka kai wa matarka har cikin gida? Ta danne kishin namu na 'ya'ya mata ta karɓe mu hannu bibbiyu. Ba ka ji an ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma ba? Wallahil azim inda ni ce da sai na gayyato 'yan daba cike da tirela. Sai na Wallahil azim inda ni ce da sai na gayyato 'yan daba cike da tirela. Sai na sai musu wiwi da giya sun sha sun bugu sannan in sa su sassara min duk wanda ka kawo. Amma ka yi sa'a ka samo mai son ka har take son abin da kake so. Wallahi yau da ni ce sai na yi wa dukanku bille mai kama da zamiyar zakara. Don haka ni ba zan iya auren namijin da zai tozarta matarsa ba a gaban wadda take shirin shigowa ba. Dan ni wallahi ka tsintsinkan tunani. Don haka ka turo a karɓi kayanka. Ban yi, na fasa. Tana gama faɗar haka ta juya ta yi cikin gida ta bar shi kamar saƙago. Baki sake. Ashe dama Nihila ita ma A ce? Na shiga uku. Kada fa ta gayyato min 'yan wiwi ɗin wataran. Kan bala'i, ai wallahi ba za ta saɓu ba. Ya ga samu ya ga rashi. Haka ya shiga motarsa ya ja a guje zuwa gida. A hanya ya tsaya ya yi sallar isha'i sannan ya shiga gidan. Bai ko bi ta kan Ramla ba ya nufi ɗakinsa ya faɗa kan gado. Yana mai jin kansa na juyawa. Ai wallahi ba ma zai yiwu ba. Na yi salo don na burge ki ki tabbatar ke kaɗai ce a zuciyata. Amma hakan ma sai ya nemi rusa min gwamnati na. Tabbas in dai so haka yake, to masoya na shiga tashin hankali a lokacin da masoyinsu ya barazanar rabuwa da su. Wayarsa ya jawo ya danna wa Nihila kira amma ina, sam bata ɗauka ba. Daga ƙarshe ma idan ya kira sai ta danna masa busy. Duk layukansa ba wanda bai kira ta da shi ba amma abu ya faskara. Ta ƙi ɗauka don ta san shi ne. Zan iya cewa wannan ranar ta zama ta tashin hankali ce ga Ammar, domin kwana ya yi bai rintsa ba. Tabbas Allah ya so Ramla da yau ta kawo kanta ɗakinsa, da ba abin da zai hana ya yi abin da ya daɗe bai yi ba, wato lakaɗa mata duka. Amma sai Allah ya sa sam bata ma tunkaro ɗakin ba. Ya san tana can tana kukan munafurci.
Ƙarfe 7 a gidan Ahmad ta yi masa, wanda lokacin da ya kira Ahmad ya sanar masa ga shi ya zo, ya fito yana son magana da shi. Ba ƙaramin mamaki abin ya ba wa Ammar ɗin ba. Bayan sun shiga ciki a falo suka zauna. Ahmad ya kalli Ammar ganin ya yi zuru-zuru da shi ya ce, "Ya aka yi ne ɗan uwa? Na ganka duk ka fita a hayyacinka." Shiru ya kamar ba zai yi magana ba, zuwa can kuma ya ɗago da idanunsa da suka yi ja kamar garwashi. Sai da Ahmad ya ɗan tsorata tare da zaro ido ya ce, "Subhanallahi, me yake faruwa? Ko wani abu ne ya samu Ramla?" Sai da ya jima har Ahmad ya fidda rai da samun amsarsa sannan ya buɗe baki da ƙyar kamar mai ciwon magana ya ce, "Nihila ce, wallahi man zan iya rasa rayuwata a kan yarinyar nan." Tsaki Ahmad ya yi, ya bi shi da kallon rainin wayo har da wani ƙanƙance ido sannan ya ce, "Za ka iya rasa rayuwarka idan har ba ta ba ka haɗin kai ka samu biyan buƙata ba ko?" Da sauri ya ɗago kai ya dubi Ahmad sannan ya ce, "Haba Ahmad, ya za ka min irin wannan mummunar shaidar? Sannan ka yanke min wannan ɗanyen hukuncin haka? Wallahi sam ban da wannan burin a kanta. Aurenta nake son yi mu raya sunna. Au haba, yaushe ka tuba ka daina bin matan banza? Na san dai har yanzu halinka na nan, don mai hali ba zai fasa halinsa ba. Wallahi Ahmad ka yarda da ni, yanzu na daina aikata zina. Dan Nihila na fuskanci tana da tsananin kishi, kuma ta faɗa min cewar idan har ta sami mijinta yana mu'amala da wata mace a waje, to fa ta rabu da shi har abada. Wallahi tun da na ji haka na fara kiyayewa, har abin ya fita a raina, domin Allah ya jarabce ni da mugun son Nihila. Ji nake yi zan iya rasa rayuwata a kanta. Yanzun haka iya jiya kawai hankalina ya yi mugun tashi. Please bros, ka taimake ni ka ba ta haƙuri. To wai kana ta na ba ta haƙuri, laifin me kai mata? Kuma ma ban da rashin girma, ni zan je na ba wa ƙanwata haƙuri, kai ba za ka iya ba ta ba a matsayinka na wanda zai aure ta? Idan kuma kuka yi auren kai mata laifi, wa zai ba ta haƙuri? Ko ni za ka zo ka ɗauka in tafi zugui-zugui in ba wa ƙanwata haƙuri? Uhum. Ka ga, ba batun haka ba ne Ahmad. Wata 'yar matsala ce kawai. Nan ya ba shi labarin abin da ya faru. Ƙuri Ahmad ya masa da ido yana masa kallon ka raina wa kanka wayo. Sannan ya ce, "Amma kai ban taɓa ganin mahaukaci kamar ka ba. Ai wallahi ni ban ma san yarinyar na da hankali ba sai yau. Kawai ka ɗauke ta ka kai ta gidanka, wai su gaisa da matarka. To an ji ma wannan ba wani laifi ba ne inda fahimtar juna. Amma hakan bai ishe ka ba har sai ka kunyata matarka gaban wadda za ka aura. To kai ya kake ganin in tana da tunani za ta ɗauki abin? Ita ma idan ka tashi ƙaro wata, hakan za ka yi mata a gaban waccan ɗin. Don haka wallahi ko ni na faɗa maka ba ka kyauta ba. Kuma abin da Nihila ta yi shi ne daidai, don abin naka ya fara wuce gona da iri. Ka fara shiga haƙƙin yarinyar nan Ramla. So ni zan iya cewa ka gaida min da ita ka kuma ba ta haƙuri. Don lokacin tafiyata ofis ya kusa. Gara in je in shirya. Ya tashi ya bar Ammar a nan cike da ɓacin ran maganganunsa. Bai yi zuciya ba, a wannan safiyar ya sa mai gadi ya kira masa Nihila, inda directly mai gadi ya dawo ya sanar da shi ta ce ba za ta zo ba. Kiranta ya ci gaba da yi a waya amma sai ta kashe. Nan ya shiga tura mata saƙo da roƙon ta fito ko ganin ta yi, amma shiru ba amsa. A taƙaice dai sai da ya kai har kusan 12 yana ƙwaƙwar son ganin Nihila, amma abu ya ci tura. Da wannan ɓacin ran ya nufi gidansa yana mai fatan Allah ya sa yau Ramla ta shiga harkar shi, ya sauke ɓacin ransa a kanta, domin duk wannan abin ai ta silarta ya faru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.